Shin kuna fama da matsalar network na MTN? So a wannan video zan nuna muku yadda za ku yi solving wannan issue ɗin. Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin tamu ta AJY Media. Ni ne naku Abdul Yusuf Muhammad. A wannan video zan muku bayani yadda za ku yi solving issue na matsalan data, especially MTN. So yanzu abu na farko da za ku yi shine za ku yi downloading wani application wanda ake kiran shi, za mu shiga wato za mu shiga Play Store ɗinmu. Bayan ka shiga Play Store ɗinka yanzu ko App Store ɗinka, sai ka yi searching XVPN. Za mu yi amfani da wani abu da ake kira da VPN, wato Virtual Private Network. Za ka yi searching XVPN. Wannan application na ga mutane da yawa sun yi downloading din shi kuma yana da kyau sosai, kuma na yi amfani da shi na ga ya mun aiki. So kai ma ina fatan Allah da zai maka aiki insha Allah. Saboda haka baka da wani matsala. Bayan kun ga wannan shine, kada mutum ya je ya yi downloading wani application wanda ba wannan ba. Wannan shi kowa zai yi downloading. Idan ka yi downloading wani baka samu abin da kake so ba, to wannan kai ka jawo. Ga wanda mutum zai yi downloading nan, saboda shi na yi amfani da shi kuma ya min aiki sosai. Kuma idan kuka duba za ku ga yana da akwai 4.5 star yake da shi, ga kuma mutane kusan 50 million sun yi downloading. Kun ga yana da ɗan amfani sosai. So yanzu bayan ka yi installing din shi, za mu yi installing din shi ku ga yadda za ku yi amfani da shi. Bayan ka gama downloading din sai ka yi open din shi. Bayan ka shiga kan application din, abin da ake nufi da VPN gaskiya ban san yadda zan fassara shi a Hausance ba, but na san is a technology that creates a secure and encrypted connection over the internet. Duk wanda ya san bayanin yadda za a yi da Hausa sai ya min dropping a comment section in Allah ya yarda. Amma dai a yanzu da Turanci na san bayanin shi, kuma yana da amfani sosai gaskiya. Akwai paid VPN, akwai wanda ba a biya, akwai wanda ake biya. Wanda ake biya sun fi zama, wato sun fi samun security sosai akan wanda ba a biya. So amma wannan gaskiya yana da kyau. So abu na farko da zaka yi shine ka yi agree and continue. Bayan ka danna agree and continue ɗin nan, kun ga ba ruwanku da biyan nan. Wannan zaka biya ne idan kana so ka yi amfani ka cika. Kun gani, first 7 days free, sannan mutum zai biya $71 per year. Amma mu ba abin da za mu biya yanzu, za mu yi amfani da shi for free ne. So za mu yi cancel ɗin nan da kuke gani gashi na a sama. Bayan ka danna kan cancel ɗin nan, sannan sai ka kunna wannan VPN. Ya za ka kunna? Na san yawanci ana kuna amfani da Stark, wani Stark something ko, to mutane suna yawan amfani da shi. So wannan kusan iri ɗaya ne. So yanzu bayan ka danna ka kunna shi haka, kun ga yana connecting maka gashi nan, sai ka sa OK kawai, zai gama connecting. Bayan ya gama connecting, sai ka ƙara danna kan back ɗin nan. Bayan ka danna kan back, so sai ka je kan wannan auto ɗin. Kun ga auto ɗin nan gashi nan. Bayan ka danna kan auto ɗin nan, sai ka danna UDP ɗin nan gashi nan, shine mutum zai danna. To idan ka danna, in Allah ya yarda network ɗinka zaka ga ya fara aiki sosai, baka da wani matsala. Amma abu na ƙarshe da zan faɗa shine duk lokacin da zaka yi amfani da mobile bank ɗinka ko kuma zaka yi wani transaction, to yana da kyau mutum ya kashe application ɗin gaskiya. Sai ka zo kawai ka danna, kana danna nan, kana ƙara danna nan, kawai zai yi offing, shikenan kaga ya zama disconnected. So baka da wani matsala yanzu. Sai ka yi amfani da, musamman wayanda suke mobile bank, suna da banki, suna son su yi transaction da sauransu, gwanda ku dinga kashewa a maimakon mutum ya bar shi a kunne. To wannan shine kawai. Application ɗin bashi da matsala, na yi amfani da shi kuma yana tafiya sosai, yana da abu ne, yana yin aiki sosai. Amma da zarar an ce maka MTN network ɗinsu ya dawo, kawai ka yi deleting wannan application ɗin. Don ma kawai ya ɗauka ko talla nake ma application, ba a talla nake musu ba, na ga ya min aiki ne, shi yasa ni ma na ce bari na yi video a kai domin kuma ku amfana. Saboda haka kada ku manta ku yi mana subscribing ga page, ga channel ɗinmu ta AJY Media, sannan ku yi mana liking a videos ɗinmu. Muna da videos da yawa da yawa wanda na ilimi, na skills wanda ya kamata mutum ya koya, sun daga graphics, video editing da sauransu. Duk wanda bai kalla ba ya je ka kalle su. Sannan wanda suke kallon mu a Facebook su ma muna fatan ku yi following ɗinmu, ku yi sharing wannan video ɗin domin mutane da yawa su yi amfana. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.